Shi ka ce ɗalibi komai da matsayin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba abin da zai halaka al'umman nan sai lokacin da ilimi ya koma a ƙananan mutane. Ma'anan shi, in kai ɗalibi ne, ka san ƙadarinka, komai gaskiyar da kake da kuma kai waye da za ka canja mutane. Ba gaskiya kaɗai ba ce. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya fitar da shi a tsatson Quraish, ba la ahad yat'anuhu fi sharafihi. Sai ka kai wani sannan za ka yi magana. Amma ka zo ɗalibi da wani abu kana ma mutane wai kai ka ilimi, ba adab. Yana daga cikin sababin da muka samu musiba. Wannan Allah ji kanshi Sheikh Albani na Zaria ya taba zuwa ya same ni a Makka. Na ce, kai ne na ji an ce kana sa mutane wani za su in sun tashi sallah sai sun yi wani ta'ajin, sai wani ya dunkule kafa an abun nan menene menene a wajunu da sauransu. Sai na ce mishi, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da ilimi yake wurin yara, al'umma za ta halaka. Domin ba za ka iya canja al'umma ba sai kuma ka sa yara su yi tamarrudi akan al'umma. Ka jawo yara su yi tamarrudi akan al'umma, amma ba za ka iya canja ta ba. Dan sai ka kai wani sai ya fara ban musu wani hadisi bai san ma bai taba jin shi ba. Na ce ka duba Bayanul Ilm na Ibn Abdul Bar. Sannan shiru. Wato sai ka tsaya ka kai wani matsayi kafin ma kai wazi don ka canja al'umma. In ba haka ba, ka tsaya ka koya, ka koyar da mutane haka kanana irin ka. Ina gaya muku gaskiya ne. Ba abin da ke rusa mutane sai wanda bai iya canja al'umma ba ya ce zai canja ta, sai sa kibin shi, ya kibin shi kuma sai yan taratsi su bi shi. In sun bi shi kuma shi kenan ya raba al'umma, shi kenan al'umma ta halaka. Saboda haka a baggaraje ku bi a hankali da sannu da lallashi da lurarwa, ba ka ke wa'azi. Kun ga tura da suka zo suka same mu manyan mu ga sunan da kowa da rawanin shi, da kowa da rawani, har ma sun da rawani, kowa kowa da rawanin shi da dattaku. Bature na so ya canja mu, ya ban mu ku tsaya da rawanin ku, ku ci gaba da sallar ku, ku komai. Abinda muke so kawai, mun buɗe makaranta, ku ba mu ƴaƴanku, ku ba mu ƴaƴanku. Lokacin ma ɗan siyasa Tafawa Balewa za ka gan shi da me, amma ba malami ba ne, amma domin kowa yana cikin rawanin shi. Yanzu ka gaya min ɗan siyasan da zai sa rawani. To su ne ai yayan turawan, yayan turawan ne. Bai sauri, ya san kana so ka canja al'umma, kama yaran. Ashe mu da muka buɗe makarantu islamiyya ko ina, mata suka fara hijab, mu yi hankuri da tsofaffin nan. Na gaya muku sun kusan su durƙushe su mutu. In ba zai canji ba zai mutu. Ai hankuri. Makarantu islamiyya, shi yanzu wannan da yake da yanzu malami islamiyya ne, watakila za ka je aji, a ina malam, malam ya lati bai zo ba, ko ba haka ba? Abin da yake wajibi ya koya ma yaro alifin ba'un bai iyawa, bai da hankuri, amma an ce ya zo ya tsaya gaban jama'a ya wa'azi, masha Allah, kafin minti 5 yana wurin yana jira, don abin jama'a ne. Amma ya duk kusa da yara ya koya musu karatu ba zai iya ba, ya yanka latti. Ko malamin islamiyya ba su latti ko su ki zuwa, uzuri wajibin shi. Amma da an ce mai ka zo ka yi fure huɗu ba, yana nan jiki na rawa, goyo zai fure huɗu ba, domin mutane za su gan shi. Amma yaran da suke gaban shi na wajibi ana biyan shi albashi, ba zai tsaya koyar da su ba. Kowa ya tsaya ala qadrihi. Shi yasa nake mamakin in ji ɗalibi ya taso matashi yana fanka fatawa, yana sukan manyan malamai. Wa qala Malik wa laysa lahu hujja fi hadha. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Shi fa ba komai ba. Wani kuma ana nazartu fil adilla, na ga dalilan wani, na ga dalilan wani, na ga wannan dalili shi yafi ƙarfi, yafi inganci.
Wai ya ga dalilai, ya haɗa adilla, saboda haka ya ga cewa kaza. Wannan ƙaramin inda ma bai isa ma ɗalibin ɗalibi ba fa a ilimi, amma ya sa ma kan shi mai dan ya ga yana cikin jahilan mutane, ba su abin da suke yi ba. Shi yasa in kuna so ku tsira, da yawa nakan je irin su mata suna wani tambayoyi hadi na haila da wasu, ce kai, duk malamin da ya zo kun ka ba shi ce ka gaya mana me aka ce game da haila cikin risala kawai. Me aka ce da haila cikin risala? Za ka ce ba kai muke zo, ra'ayinka me za mu yi da shi? Allah shirar da mu. Saboda haka mun tsaya akan mahimmancin haɗin kan al'umma, mun tsaya akan
Kafin malam ya tsallake wani
wata
wancan farki da aka samu, akramakallahu.